Yanzu ya yake so ne da ke? Me yake so ne miki? Na ɗauka dawowa kika yi mu ci gaba da sha'ani. Amma kuma sai ki zama da wani irin zance maras daɗi haka?
Haba wani, marasa daɗi kuma abin da ya faru da ni fa kai ne. Kuma kar ka manta ka mun alƙawarin aure. Yanzu da ya kamata ka fito a yi aure ne. In ya so sai mu haifi ɗan a cikin gidanmu.
Me? Aure? Ki nema gaskiya ki yarinya ce baki san komai ba. Baki san cewa addini ya haramta mutum ya aure da ciki ba? Ai haramun ne.
Ashe dama ka san haramu? Kana gudun ka shine ka jefe ni a cikin ta? Haba wani, ka ji tsoron Allah, ka taimaki rayuwa na. Kar ka bar duniya su san halin da nake ciki.
Kilima.
Na'am.
Ki je ki zubar da cikin nan tun kafin ya kwari dan ba zan iya auren ki da shi ba. In fact bari ki ji wata magana. Aure baya gabana ne yanzu. Karatu nake so in koma. Mahaifiyata ta riga ta nema min admission a UK. Kwanan nan zan koma karatu. Da haka ki yi haƙuri kawai ki tafi dan Allah kar ki tara min mutane. Ana ganin mutunci. Kin ji ko?
Na yadda da kai, na amince maka, na baka dukkanin soyayyata, amma ka zo ka aikata wannan mummunan aiki a kaina, kuma ka guje ni. Allah ya isa, Allah ya isa. Ni da kai za mu tsaya a gaban Allah. A ranar da mutane suke roron ayyukansu, ko da guda ɗaya ne na lada. Ka cuce ni, ka ɗau alhaƙina, don wannan alhaki kaɗai ya isa ya nisanta ka daga rahmar Allah.
Dakata da Allah. Bari in gaya miki magana guda ɗaya. Daga yau kar ki sake nema. Ban san ki ba baki san da ba. Idan kuma kin sauya ra'ayinki a kaina, za ki iya dawo mu ci gaba da haka. Amma in kika sake nema na sai na shuka miki ciwo wallahi. Get out!
Hello. Wallahi ga ta nan. Gaskiya babu sauƙi a tattare da ita, saboda ba ta iya magana, ba ta iya cewa komai. Tana cikin wani irin hali. Don Allah, duk abin da kake yi, don Allah, don Annabi ka bari ka zo. Don Allah. Haka kawai ta ce min ƙirjinta na ciwo. To kafin fa mu kawo asibiti shikenan ta shiga cikin wani hali ta fita daga kamanninta gaba ɗaya. Umma, likita dole ya kore ta gida saboda hawan jininta ya tashi. Ya ce ka a sake barinta ta zo. To shikenan sai ka zo.
Ah, baby. How are you?
Welcome, sir.
Ah, hello, how are you?
Morning, how are you? Is there any problem?
It's about the patient of the aka operation ina har yanzu ba ta yi responding ba.
Okay, no problem. In Allah da za ta yi.
Dan Allah da Annabi Doctor, ka taimaka min ka rufa min asiri. Kada ka sanarwa da mahaifiyar yarinyar na halin da ake ciki. Saboda yanzu idan ka sanar mata da cewa ciki aka zo aka zuba wa da yarinyar ta shiga wannan halin, ba ƙaramin tashin hankali za ta shiga ba. Don Allah dan Annabi Doctor, ka rufa mana asiri, kar ka gaya mata abin da muka zo yi. Don Allah dan
Gaskiya ni kaina ina cike da regretting abin da na yi. Saboda ni ban taɓa sanin tana da ciwon zuciya ba har sai lokacin da tashi na fara mata wannan aiki. In fact, zuciyarta tana tattare da takaici akan abubuwan suka faru da ita. Ba wai zubar da cikin ba ne kaɗai ya kawo mata wannan lalura. Abubuwa ne suka taru suka mata yawa. Kusan abu biyu. Ga aikin zubar da ciki, sannan kuma ga abubuwan da suka faru da ita. Wannan shi ne ya kawo sanadiyyan jinin ta ya sauka sosai. In fact, yanzu haka ma tana fama da stroke matsananci. To sai sa yanzu mun dai iyakacin ƙoƙari mu ga cewa mun ba ta magunguna da kuma rest bed da za ta yi so da mu samu kanta. Kuma za mu iyakacin ƙoƙarinmu insha Allah.
Allah ya ji mana. Insha Allah yayinta yana nan zai zo. In Allah ya yarda.
To, no problem. Amma insha Allah mu dai za mu iyakacin ƙoƙari mu ga abin da za mu iya yi. Insha Allah ni dai na miki alƙawari ba wanda zai ji wannan al'amari. Kuma zan iyakacin ƙoƙari abin da zan iya yi kuma insha Allah za ta samu sauƙi.
Allah ya sa. Insha Allah gobe sai sun yayinta zai zo.
Gaskiya ban taɓa yin so irin wannan ba. Da gaske nake son yarinyar nan. Tausayinta ga baki ɗaya ya hana ni sakewa. A yanzu dai gaskiya babu wanda nake son gani a duniya a yanzu kamar ta. Gani nan zuwa Ikilima. Zan zo na baki haƙuri kuma na aure ki in Allah ya yarda. Za mu tuba tare, mu rayu tare, kuma mu mutu tare. Astaghfirullah.
Kadda a ce har yanzu tunanin yarinyar nan kake. To ka san kana son ta da ta zo ta gaya ma tana ciki kai mata irin wannan cin mutuncin. Shi yasa nake gaya maka ka fita harkar ƙananan yaran nan. Su da an je an yi harka kawai shi kenan, sai dai kawai su zo su baka wani banzan labari. Amma idan da manyan mata ne irin wanda nake nema, ai sun fi daɗin sha'ani. Ba wacce za ta zo ta gaya ma wani ta ce ma gashi gashi.
Ba wai maganan ƙaramar yarinya ko wani abu ba ne. Ban taɓa tsammanin cewa ina son Ikilima a zuciyata da gaske ba sai yanzu. Kuma ina nadaman abin da na aikata. Ina da na sani akan wulaƙancin da na yi mata saboda ba laifinta ba ne. Da haka ni yanzu na riga na yanke shawara. Duk inda Ikilima take zan je in neme ta kuma zan ba ta haƙuri akan abin da na yi mata.
Amma ka manta cewa gidansu ɗaya da Samira? So kake ka je ka dagula musu lissafi?
Na riga na yanke hukunci. Ko ma me zai faru sai dai ya faru.
Ai na yi tsammanin tana nan ɗin ne. Saboda na kira wayanta na ji switch off, ban same ta ba.
Wallahi Kilima ba ta nan. Don ba ta da lafiya. Ɗazu ma Sadiya suka je duba ta, an ce jikin nata ya tsanani sosai. Don Alhaji ma ya fita gaba ɗaya, na ga shi cikin damuwa ya fita.
Ba ta da lafiya. Wani asibiti ne?
Eh, idan ka je Kalsun Tarot, wani asibiti Garden City haka daga gefe.
Eh, na san asibitin. To, na gode. A gaida gida.
Hurry up, hurry up, please.
Doctor, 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 gaya min me?
Allah ji kanta, Allah sa ta huta.
Da Allah, da Allah, da Allah ka ki, da Allah ka ki tafi. Ke kake mana ihu ba mu. Ki tafi. Kilima, da Allah, da Annabi ka ki tafi. Da Allah ka ki tafi ki ƙyale ni. Da Allah. Wai.